Labarin Ndulue ya zama ɗaya daga cikin irin waɗannan labarai da ake samu a Legas, inda dubban matan da suka haihu da ƙananan shekaru ke fuskantar wariya kan cimma burinsu.
It was never my dream to get pregnant at a teenage level, even without getting married or anything. So I was really embarrassed. I was like ashamed of myself.
Mahaifiyar Ebere ta ji tsananin baƙin ciki a lokacin da ta fara jin labarin yarinyarta na ɗauke da juna biyu. To amma ba tare da ɓata lokaci ba, ta natsu a tsanake ta karɓi ƙaddara da ta faɗa musu.
Because it pains me that the only child, the only girl child that I'm hoping that will be a blessing to me, that it will help me, got pregnant.
Wannan makarantar ta 'yan mata da ke birnin Lagos, tare da goyon bayan da mahaifiyarta ke bata, ya sanya bata taɓa gajiyawa ba. Kana sun taimaka mata ta tsallake ƙalubalen. An kafa makarantar a shekarar 2007 domin samarwa matan da suka haihu da ƙananan shekaru ilimi kyauta, horo da sana'o'i da kula da jarirai, uwa uba da kayan aiki da za su taimaka su sake gina makomarsu. Baya ga Ndulue, ita ma wannan matashiya ta samu juna biyu ne tana ƙananan shekaru.
Girls, I don't even know how to speak English, but I still see I'll cope with it no matter anything. And by the grace of God, started reading English very well.
Kashi 20 cikin ɗari na yara mata a Najeriya 'yan shekaru daga 15 zuwa 19 na fuskantar irin wannan yanayi.